Wa ya san gobe? Babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Ok, ina son jirgin da zai kuma tashi anjima. Sorry sir, yau babu jirgin da zai kuma zuwa Najeriya. Gobe da safe. Sai da yamma sir. A'a, ya faɗi da ƙarfi haɗi da buɗe idanuwansa waɗanda suka kuma zama manya, ya ware su sosai kan ma'aikacin. Ya sake ɗan rusunar da kansa gami da cewa, "Sir, sai da yamma, ka yi haƙuri." Shirun ya sake yi yana ci gaba da kallonsa. Cikin ransa yake da na sanin rashin mallakar jirgi na kansa da ya ƙi yi a baya, bayan yana da damar hakan. Sai da ya gaji don kansa sannan ya sanya hannu cikin aljihunsa, ya fito da kuɗi wanda bai san nawa ba ne ya ajiye masa ya miƙa masa tiket. Sannan cikin sauri ya ƙirga kuɗinsu ya miƙa wa Aliyun sauran, saboda gudun kada ya karya dokar ƙasarsu. Wani irin wawan kallo Aliyun ya watsa masa wanda ya sa shi janye hannunsa, shi kuma ya fice abinsa. Tafiya ce mai tsawo tamkar a zuwan ta kawo su iyafot ɗin Addis Ababa. Hamdala ta yi da ta ji cewar nan da awanni 2 jirgi zai sake kwasar su ya miƙa su Najeriya, Kanon Dabo. Babu batun kwana kenan a Ethiopia. Hakan ya yi mata daɗi sosai, don burinta kawai shi ne ta buɗe idanuwanta ta ganta cikin Najeriya. Zuwa lokacin idanuwanta sun sake yin luhu-luhu saboda kuka, wanda ta kasa tsaida shi. Ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya, jirgin su Fadila ya yi landing cikin Aminu Kano International Airport. Sannu a hankali fasinja suka soma saukowa, tun sanda suke kusa da sauka, ta soma tunanin ina za ta nufa. Ga ta dai a Najeriya, ba za ta nufi gidansu ba ko giyar wake ta sha. Ta sani idan dai har ta je ɗin babu shakka babu ruwan Abbanta ko Ummanta, za su maida ta ne gidan Aliyu hankali kwance. Ta tabbata ko ta bakinta ba za su buƙaci ji ba, bayan ta riga ta yi wa Aliyu da ita kanta alƙawarin yanke zamansu. Ta yi masa alƙawarin yin nesa da rayuwar shi. A yanzu ba ta da muradi ko ɗigo kan ci gaba da zama da shi. Ta inda aka hau ta nan ake sauka, haka zuciyarta ta gaya mata. Take ta amince da batun zuciyar tata. Ta yi wa ɗaya daga cikin direbobin iyafot ɗin magana kan inda za ya kai ta. Take ya amince tare da tsula mata kuɗi. Ba ta damu ba ko a duska ɗin ita ba wannan ne a gabanta ba. Ba ta wannan take ba, ta kanta kurum take yi. Har a lokacin hawaye bai daina bin fuskarta ba, kamar yadda bata fasa goge shi ba. Har ta soma jin babu daɗi saboda kukan da take. Har ƙofar gate ɗin gidan mai taxi ɗin ya ajiye ta. Ta fidda kuɗin shi ta bashi. Anguwar ba kowa shiru kasancewar haka yanayinta yake, ko da da rana ma balle dare. Ta ƙarasa ta ƙwanƙwasa gate ɗin. Mai gadin ya taso yana tambayar waye. Dare ya soma a lokacin don 9 ma ta gota. "Ni ce," ta amsa masa. Bai dai gane wace ce ɗin ba har sai da ya leƙo ta 'yar ƙaramar ƙofar da ke maƙale jikin gate ɗin. Cikin rawar jiki ya soma ture wawakeken gate ɗin yana faɗin, "Sannu da zuwa Hajiya." Ga tsammaninsa a mota take. Shigewa kurum ta yi ta ajiye masa 500 canjin da mai mota ya bata bisa bencinsa tana cewa, "Rufe gate ɗinka, ba da mota na zo ba." Yawan kyauta da Fadila ke da shi ya sa yake ɗokin zuwanta ɗin. Ba ta taɓa shiga ta fita ba ta yi masa ihsani ba. Tana shiga Anty Hauwa na fitowa daga kicin, da yake ƙofar shigowar falon tana kallon kicin ɗin ne na ƙasan, hannunta ɗauke da food flask guda biyu. Baki ta saki galala, bayan ta tsaya cak tana kallon Fadila. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai ta lura da yanayinta a hargitse take ba kamar yadda ta san ta ba. Ba alamun natsuwa a tare da ita. Mamakin ta yaushe suka dawo daga China babu labari. Kan ta ce komai ɗin Fadilan ta share wani ƙwalla. "Subhanallahi," Anty Hauwa ta ce ta ƙaraso da sauri ta dire flask ɗin saman kujera. Ta kama hannayen Fadilan tana faɗin, "Lafiya Fadila?" A ruɗe, "Daga ina haka?" "Daga iyafot nake Anty," ta ba ta amsa murya a dashe. Bata kuma cewa komai ba don ta san ba lafiya ba. Ta ja hannunta suka bi ta wani ɗan madaidaicin corridor da ke hannun hagun falon. Ɗakunan barci ne ciki guda uku, ɗaya na baƙi waɗanda ba za a kai su boys quarters ba, ɗaya na yaranta wanda duk sun kwanta barci kasancewar da wuri take sa su suna yi saboda makaranta, ɗaya kuma nata ne duk da ba kwana take ciki ba sosai. Koyaushe suna sama a tare da mai gidan, sai dai idan ya yi tafiya ne. Ta tura ƙofar ɗakin suka shiga tare. Ɗaki ne mai kyau kamar sauran ɗakunan, bakin gadon ta zaunar da Fadilan, haɗi da cewa, "Ki yi wanka ki yi sallolinki, na san cewa ba lafiya ba, ba ki gaya mun ba." Ta miƙe ta fita.
Jim kaɗan ta dawo ɗauke da wani kula madaidaita guda biyu na abinci, ɗayan hannun nata kuma sabuwar abaya ce ta ajiye mata. "Ga abinci ki ci, ga kaya ki sauya, don ki fi jin daɗin jikinki. Za ni na sallami Abbansu. Kausar, right?" Ta ƙarashe da tambayar Fadila. Kai kawai ta gyaɗa mata kamar ƙadangaruwa. A sanyaye Anty Hauwan ta juya ta fice. Cikin abin da Anty Hauwan ta ce ta yi, abu uku ta iya: wanka, canza kaya, sai sallah. Tana zaune a kan darduma tana share hawayen dai nata. Ta yanke hukuncin da ta ga shi ne daidai, sai dai ta rasa mai yasa zuciyarta ke son bijirewa umarninta. Anty Hauwa ta turo ƙofar ta shigo. A sanyaye Fadilan ta ɗago kanta tana amsa mata sallamar, sai kuma wani ɗan kukan mai ɗan ƙaramin sauti ya kubce mata. Ta sunkuyar da kai. Dirshan Anty Hauwan ta zauna gabanta ta riƙo hannayenta. "Kwantar da hankalinki Fadila mana, ki nutsu ki gaya min me yake faruwa. Ni kuma na yi miki alƙawari tun da kika zaɓe ni kika kawo min matsalarki, zan yi ƙoƙarin warware miki ita cikin sigar lallashi." Har Anty Hauwa ta ciyo kanta ta tsagaita kukan, duk da hawayen dai ba su bar zuba ba. Ta ɗan ja majina irin ta mai kuka ta ce, "Anty, so nake na rabu da Aliyu." Zaro ido antin ta yi har da sakin hannun Fadilan. Daga bisani ta tattaro kalaman tambayar ta, "Saboda me Fadila? Me ya shiga tsakaninku haka, bayan kowa na ma Ali murnar morewar aure yanzu, kowa sha'awar zamanku yake?" Murmushin takaici ne ya kama Fadila, ta girgiza kai. "Anty, zamanmu abin sha'awa ne ga wanda bai san halin da nake ciki ba. Ni da na san me nake ciki ban ga abin sha'awar ba. Ban ga sha'awar ga tilastawa wanda bai son ka ya zauna tare da kai ba. Kin taɓa ganin inda anty wuta da ruwa suka haɗu, suka cakuɗa suka zauna, kuma suka rayu suka wanzu gu ɗaya? Ban ga abin sha'awa ga zamantakewar auren da babu soyayya a cikinta ba, sai zallar ƙiyayya. Anty, Aliyu na cutar da ni, ta hanyar rashin samun soyayya da kulawarsa. Hakan ina matuƙar cutar da shi ta hanyar tilasta masa zama da ni, bayan ba ya so. Ba ya so na. Ina cusa masa kaina ta hanyar sa shi kallona a matsayin matarsa, bayan ya gaya min ba ya so na, ba kuma zai taɓa so na ba. Don me zan zauna anty? Allah ya kama ni da haƙƙin cutar da shi." Ido ta kuma zarowa ta ce, "Kamar yaya Fadila? Ki min gwari-gwari, ki daina min zancen kurma da bebe." Ta ɗago tsaf tana kallon antin don mafita yanzu take nema. So take ta canza rayuwarta yanzu. So take ta buɗe sabon babin rayuwa, ta manta komai. Rayuwar tata take so ta maida ta ta mafarki, ta fara ta gaske. Tana so ne ta manta da Aliyu, ta manta ta taɓa son sa a baya. A zatonta ita ma ya kamata ta ƙi shi. A hankali ta buɗe bakinta ta ce, "Anty, ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ke ce silar ƙulluwar igiyar aurena da Aliyu. Ranar wanka kuma ba a ɓoyen cibi." A natse cikin hikima ta soma labarta mata tun ranar haɗuwarsu da Aliyu ta fara son shi tun kafin ta san waye ne shi, haka nan tun kafin shi ma ya san tana yi. Ta rufe da cewa, "Sai a jiya na sake tabbatarwa Aliyu ba ya so na anty. Bisa wani ƙwaƙƙwaran dalili nawa." Ta rufe ba tare da ta gaya mata ba. Ta yi shiru hawaye na ɗiga a fuskarta. Shiru Anty Hauwa ta yi don ta kasa cewa komai. Ta jima cikin jimami. Ta jima tana gyaɗa kai kafin daga bisani ta saki nannauyar ajiyar zuciya. "Fadila, sannunki da ƙoƙari. Ba shakka ke ɗin jarumar mace ce mai son farin cikin iyayenta. Kin cika 'ya ta gari kuma 'yar halak. Dama wannan zaman kike amma ba mu taɓa gani ko a fuska kin nuna alamu ba. Tabbas Aliyu zai ci ganiyarsa. Duk hukuncin da kika ɗaukar masa ya dace da shi. Wanne taimako kike da buƙata a guna Fadila? Faɗe shi, kowanne iri ne zan iya yi miki shi. Na yi da na sanin zamowa silar haɗa aurenku. Na zamo silar zamanki cikin ƙunci, bayan ni ina zaune cikin walwala." Anty Hauwan ta faɗi cikin takaici. Girgiza mata kai Fadila ta yi, "Kada ki soma da na sani anty, domin kuwa ƙaddarar Allah ce. Allah ya hukunta hakan dole sai ya faru, ko da babu ke anty. Alfarma ɗaya nake so anty, ba na son kowa ya san ina gidan nan, ko da kuwa 'yan gidanmu ne. Ba na son in sake tozali da Aliyu har sai ya ban sakina.
Rabuwa nake son na yi da shi saboda na bar shi ya sake ya yi rayuwarsa ba takura, in bar shi ya rayu da masoyansa, don rayuwa tare da maƙiyi cikin inuwa guda ciwo ne da ita. Ta faɗi maganar tana jin wani ɗaci har kan harshenta. Sosai Anty Hauwa ta ji wani tausayi nata har cikin ranta, ta girgiza kai gami da kama kafaɗarta. In dai wannan alfarmar kawai kike nema Fadila, ba ki da matsala, kin samu 100%. Amma a sharaɗi ɗaya, sai kin min alƙawarin cire wannan damuwar daga zuciyarki, kin bar wannan ɗan banzan kukan da kike, ba lokacin ki ba ne na kuka yanzu, lokacin Aliyu ne, har taya shi ya kamata a yi saboda asarar mace irin ki da yake shirin yi, asarar da ba zai taɓa maye gurbinta ba, dubi fuskarki yacce ta canza saboda tsananin kuka. Murmushin yaƙe ta yi, "Insha Allahu na bar kukan Anty daga yau, ba zan sake zub da hawayena ba akan Aliyu, yadda baya so na ni ɗin nan ma na bar son sa kenan har abada." "Good," Anty Hauwa ta ce tana dariya, haɗi da girgiza hannayen Fadilan, sai kuma kunya ta ɗan kama ta, yacce ta taƙarƙare tana gaya mata ba ta son ɗan uwanta, ita kuma ta goya mata baya tare da son kai ba, ko son zuciya ba. Ta sunkuyar da kai. Murmushi Anty Hauwan ta yi, "Kada ki ji kunyata Fadila, gaskiyarki kika faɗi, kowanne hukunci kuma da kika yi ya yi daidai, don wallahi kin ji na rantse miki. Mace ɗai-ɗai ce za ta iya yin zaman da kika yi." Ya sallami mai taxi ɗin da kuɗin da shi kansa bai san yawansu ba, sannan ya shige gidan, bisa kujerar falo ya zube yana mai da numfashi, wani azabar ganinta yake son yi. A hankali ya kai idonsa inda ta saba ajiye masa ruwa da drink, wayan gun yau ba komai, ba ƙamshin girkinta babu na freshener ɗinta, sai ya ji gidan tamkar kango, garin ya koma masa tamkar maƙabarta, burinsa kawai gobe ta yi ya fice ya bar ƙasar. Wayarsa ta soma karaɗi, ya ciro ta don takaici bai san sanda ya buga ta da ƙasa ba, ta buɗe komai ya tarwatse a saman santa. A sanyaye ya zauna gefen gadon haɗi da zubawa farin bedsheet ɗin nasu ido, yadda ya ɓaci da jini har yanzu yana bisa gadon, bai san tayar da ita ne a jiyan, shi ya sa ya ture shi gefe ya kwantar da ita. Idanuwansa suka sake kaiwa kan tire na breakfast da ya haɗa mata tun safen kafin ya fita, yana nan yadda ya shigo da shi, sai dai da cup ba a juya shi yacce ya saka shi ba, da alamun babu abin da ta ci kenan. Ya ɗaga zanin gadon yana karewa jinin jiki kallo, shi kansa bedsheet ɗin wata kimarsa yake gani. Daga ƙarshe ya duƙunƙune shi a ƙirjinsa da dukka hannayensa biyu, idanuwansa na a lumshe, wata mahaukaciyar soyayyar take ratsa shi, bai san lokacin da ya kwanta saman gadon ba, fuskar ta ce kawai ke masa yawo cikin idanuwansa, zanen fuskar yake gani sanda suka kasance a lokaci mafi tsada, daraja a rayuwar shi, lokacin da ba za ya taɓa barin tunaninsa ba, sai dai mutuwa ta cire masa shi, lokacin da ba zai taɓa daina ganin darajarsa ba, sai dai mutuwa ta hana shi. Ƙamshinta ya dinga ji sosai kan filo ɗin da ta kwanta, tamkar tana gurin. Da sauri ya buɗe idonsa, vest ɗinta ce ta jiyan ɗaya daga cikin hancinsa, da sauri ya sa hannunsa ya ɗauko ta, yana sake manna ta cikin hancin nasa, tamkar zai shiɗe, tamkar zai zuƙo Fadilan daga jikin vest ɗin, juyi yake yi sosai cikin wani irin shauƙin ƙauna da soyayyar da bai taɓa zaton akwai makamanciyarta ba a duniyarmu. Mai yasa kika bar ni? Mai yasa? Mai yasa sai da kika min kyautar abu mai tsada da daraja baki tsaya kin karɓi ke ma abu mafi tsada da daraja a guna ba kika bar ni? Mai yasa ba za ki tsaya na saka miki ɗimbin kyautatawarki a gare ni ba? Mai yasa baki sanar da ni sirrin zuciyarki ba sai lokacin da kika bani, mai yasa? Shi kaɗai ƙwal cikin gidan har ma a ɗakin yake ta waɗannan sambatu, sam ya kasa hassala wa kansa komai, ko da suit ɗinsa ya gaza cirewa bare a kai ga yin wanka, ballantana kuma batun abinci, ko da yana da buƙatarsa ba zai iya ci ba, don harshensa bai gamsu da girkin kowa ba idan ba nata ba, sai yanzu ya soma tantance son da yake mata ashe ya fi wanda yake ma girkinta, sai yanzu ya fara ankara da dalilin da ya sa yake hasala da yawa idan bata gyara masa part ba ko bata yi masa girki ba, fiye da yacce yake jin zafi, yake hasala fiye da su Samira, sai yanzu ya gane dalilin da ya sa yake jin haushi idan ta kammala girki ta bar masa ɓangarensa kafin ya dawo, sai yanzu ya fuskanci dalilin da ya sa yake ƙin cin abinci har sai ya tilasta ta ta zauna a kusa da shi har sai ya kammala, ashe so ne hakan?
Wani irin salon so wanda bai farga da wane lokaci ba da kuma yaushe ya shiga zuciyarsa ba, sai yanzu. Ba abin mamaki ba ne, don bai taɓa kamuwa a karan kansa da so ɗin ba sai a kanta. Tamkar ya taso ne ya saba da cusa masa shi ake yi da ƙarfin tuwo, kamar ya jawo goben haka yake ji. Daren gaba ɗaya ji ya yi wani mugun tsawo a gunsa, kamar jansa ake yi. Gani yake yi kamar gari ba zai waye ba. Kayanta da ke cikin kwabad gana ɗaya ya watso su ya barbaza su kan gadon ya kwanta a kai yana shaƙar su, ko zai samu sa'idar zugi da zullo da zuciyarsa ke masa game da ita, sai dai ina, kama da wane ba ta wane. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta.